الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلظ الأعين وتختار. سبحانه من إله عظيم يخلق ما يشاء ويختار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 116 min silsilati durusi hadal kitab, wanda kai tsaye za mu shiga a cikin babi na 35 min abwabi hadal kitab. Wannan babin malam ya mai take da babu haƙƙin zauji alal mar'a. Wannan babin zai yi bayani game da haƙƙin miji akan mata. Gabanin wannan babin, malam ya ƙulla muna babi da yake bayani game da yadda ake zamantakewa da mata a gidan aure, yadda ma'auraci ya kamata ya zauna, ya jure, ya yi haƙuri, ya kau da kai game da dukkanin wani hali na matashi, game da dukkanin wani abu da zai iya tasowa ta fuskar matashi, kuma ya yi ƙoƙari ya san hanyoyin da zai bi wurin magance wannan matsalar tsakanin shi da shi da iyalin shi. Don haka bayan malam ya kawo muna ayoyin Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun ji zantuka na magabata masu hikima game da yadda ake zama da mata a gidan aure. An bayyana cewa ita mace a rarrashe ta, ita mace a zauna da ita zama na alkhairi, ita mace a dinga kau da kai game da halewa da ya kasance Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta a kanta, wadda mutum ba zai taɓa iya canja mace akan wannan halewar ba. Idan ko har ya ce dole sai ya mayar da ita irin shi shi namiji, to fa tabbas wannan auren nasu ba zai samu dogon zango ba, ko kuma koda a ce auren ya tafi, ba za a taɓa samun yadda ake buƙata ba. Don haka ya ku ma'aurata, ku ji tsoron Allah game da lamarin matattakinku a gidajen aure. Kada a dake su duka wanda yake musu rauni, kada a munana musu halitta, kada a musu bakar addu'a, kada a zazzage su, kada a faɗi kalma wadda ke ɓata musu rai. A yi ƙoƙari a bi su a hankali, a kyautata musu, a ciyar da su, a tufatar da su, sa'annan a koya musu addini, a kula da tarbiyyarsu, ɗabi'unsu, halayensu. Wannan babu ko shakka shine abin da zai iya ba da rayuwa ta kwanciyar hankali a cikin gidan aure tsakanin ma'aurata. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wannan babin kai tsaye zai yi bayani game da haƙƙin miji akan mata.
Bayan ita mace ta ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda Allah ya bayyana cewa a kula da ita, a bi ta a hankali, a ba ta haƙƙinta, to kada ta yi tamanin cewa ita kaɗai ce take da haƙƙi akan miji, shi mijin baya da haƙƙi akan ta a gidan aure. La, a sunnar Annabi Muhammad, a addinin Musulunci babu wannan gabaki ɗaya. Kamar yadda kike da haƙƙi akan mijinki, shi ma fa mijin yana da haƙƙi akan ki a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku yi ƙoƙari kowanne ya ba juna haƙƙin shi. Idan an bayar kamar yadda sunna ta tanadar, za a samu kwanciyar hankali a gidan aure, domin gida ne da aka raya akan bin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan ko rayuwa ta kasance ana bin umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ƙari ko rage a ciki, rayuwa za ta zamto abun misali, rayuwa za ta zamto mai daɗi, rayuwa za ta kasance wadda ke cike da annashuwa, nishaɗi dare da rana. Allah ka ba mu ikon bin annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. A suratul Nisa Allah ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, su maza su ne na gaba-gaba a wurin tsayuwa game da haƙƙin matansu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, su mazaje su ne waɗanda suke kule game da haƙƙin matansu, su ne waɗanda ragwama ta aure take a kansu. Me yasa? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda yadda Allah ya fifita sashin su akan sashi. Namiji ƙarfin shi ba irin na mace ba ne, namiji kudurar shi ba irin ta mace bace, namiji ƙarfin halin shi da yadda yake da ƙarfi wannan na jiki da tunani da basira ba a haɗa shi da ya mace. Ta kowace fuska ya rinjaye ta, ta kowace fuska ya fi ƙarfinta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi qawwamun alal mar'a, wanda yake tsaye kan lamarin mace a gidan aure. Shi zai je ya nemi abinci, shi zai je ya kawo nasura, shi zai je ya kawo kaza, shi zai je ya kawo kaza, saboda abin da yake yi mace ba ta iya yin shi. Wa bima anfaqu, da kuma abin da ya kasance su mazan suna ciyarwa, min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu, na abin da Allah ya ba su. Zai je ya aikin ofishi ne, zai je ya kasuwanci ne, wani yakan bar jiha ce, wani yakan bar ƙasa ce, wani yakan je cikin zafin rana, wani yakan nota cikin teku, wani yakan je ya faɗa wannan fa, ya yi rigima da mutane, ya yi mi duk dan ya ciyar da iyalin shi. Allah ya fifita wannan. Mace ta ko ba za ta iya wannan ba, sai dai wani ƙarfin hali da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, da su bayan Allah mata qanitatun, waɗanda ke tsaye game da dokoki na Allah, hafizatun lil ghaibi, waɗanda ke kula da ɓoyen namiji ne, waɗanda ke kula da rayukansu ne, da dukiyar mijinsu ne a lokacin da mijinsu baya nan, bima hafizallah, bisa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kiyayar, bisa ga abin da Allah ya sanya a kiyaye shi a gidan aure. Al-Sheikh Abdulrahman Ibn Nasiruddin As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Taysirul Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, yake cewa ai qawwamuna alaihinna bi ilzamihinna bi huquqillahi ta'ala, ai su maza masu tsayuwa ne game da lamurran mata ta yadda ya kasance suna lazimta musu haƙoƙin Allah. Kai ne zaka ba ta umarni, kai ne zaka yi guiding ɗinta ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi karatun Alƙur'ani, duk wani abu da Allah yake so ta kula da shi, ta fuskar sutura, ta fuskar abin da take faɗi, ta fuskar yadda take tarbiyyar iyali a gidan aure. Domin gabanin ka aure ta, duk haƙƙin da yake rataye akan mahaifinta yanzu ya komo bisa ga kanka. Ba kaɗai ciyarwa ake magana ba, haƙƙoƙa na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, a tsayar da sallah, a yi azumi, a baya da zakka, a yi duk abin da ya zato haƙƙin Allah ne gabanin a kai zuwa ga haƙƙinka. Domin idan mace ta kula da haƙƙin Allah, To wallahi haƙƙin miji zai zanto mai sauƙi a wurin kula gare ta. Idan ko ta wulaƙanta haƙƙin Allah, haƙƙin kowa sai ta wulaƙanta a gidan duniya. Me yasa mace ke saɓa wa mijinta a gidan aure da abin da ya zamto ya fita daga cikin hale wacce ko ɗabi'unta? Saboda raunin imani ne, saboda ba ta tsoron Allah. Ba zai yiwu ba ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma ka saɓa wa bayan Allah, sa'an nan kuma ka cuci bayan Allah ko ka tauye haƙƙinsu. Duk duniya babu wanda yake iya kula da haƙƙin bayan Allah sai wanda ya zamto ya kula da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Domin a duk lokacin da haƙƙin Allah ya fita a gare ka, to haƙƙin har dabbobi ga baki ɗaya sai ya fita. Ka ji tsoron Allah a cikin rayuwarka. Min al-muhafaza ala fara'idihi wa kaffihinna 'an al-mafasid. Allah ya ɗora maza da su kasance masu tsayuwa game da lamurran iyalinsu na tsayar da dokoki na Allah kamar farillai, domin babu abun da mutum zai aikata a gidan duniya ya samu kusanci zuwa ga Allah, Allah ya so shi, kamar kula da farillai, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda yake bayar da labari hadithul qudusi, wanda Allah yake cewa a cikin shi: ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta ta da wani abu ba wanda an mafi soyuwa a gare ni fiye da aikata abun da na umurce shi, fiye da aikata farilla. Wanda ya inganta a hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah yake cewa: inna Allah ta'ala farada fara'ida, Allah ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta su, kada ku lakanta su, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Kai ne zaka umurce ta tayi sallah, kai ne zaka umurce ta tayi azumi, ka koyar da ita addini, ka kai ta makaranta a koyar da ita. Amma mafi yawan maza sun tozarta wannan haƙƙin da ya kasance a wuyansu na iyalansu. Tun lokacin da aka aurar da ita yanzu tana yin sallah lokacin da ta ga dama ne, bai kula da sallarta. Da ka tarar da wannan, shi ma ba sallar yake yi ba, ba ta zuwa neman ilimin addini, shi baya koyar da ita, sannan ya kasa sanya ta ta koya, sannan baya barin ta je zuwa neman ilimin addinin musulunci. Wannan zalunci ne, ka tauye wani haƙƙi da zamto akan wuyanka, wajibi ne ka saukar da shi akan iyalinka. Idan ka hana ta ilimi na addini, wallahi za ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Ilimi ba a taɓa daina neman shi, tun daga raggan goyo ne har zuwa lokacin da mutum zai mutu a kai shi a cikin kabarin shi. To ba zai yi ba ilimin da ta samu kafin ta aure ka tana da shekaru 15 ko 13 ya wadatar mata a cikin rayuwa. Ba zai yi ba ka sanya mace da plasma television cikin ɗakinta, ga channels nan kala-kala na sabon Allah, na kallon shirme, ka ba ta waya, ka yi tamanin cewa ta iya kunna Sunna TV, Africa TV, waye-waye TV, ta kalli tafsirai, darussa na ilimi, illa qalilin minhun, kaɗan ne kaɗai daga cikin mata. Ko a ce cikin wayarta ta dinga downloading ne tana saurarawa, ko a turo mata, ba kowace bace daga ciki take aikata wannan, musamman irin wannan zamanin da muke a cikin shi. Yana da kyau ka tsaya kai duba game da iliminta, ta iya sallah ko bata iya ba, ya tsakaninta da ita da Allah min janibin tauhid, game da lamari na tsarkake Allah, na bautar Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Saboda sakacin da mafi yawan ma'aurata suka yi a yau ne yasa bokaye suka yawaita a cikin unguwanni, bokaye suka yawaita a cikin birane yau a gidan duniya. Kana Ahlus sunnati wal jama'a, kana matsayin mai addinin musulmi mumini, kana iddi'ai da wannan, kana faɗi duk duniya kai musulmi ne, saboda kana zuwa masallaci kana sallah, ana ganin ka duk wani engagement na addinin musulunci, but a gida ka bar iyalinka tana can wani boka ya ɓata mata imani, tana can tsafi-tsafi take yi, tana can shirka take yi. Laifin waye a cikin wannan? Laifin mijin ne. Domin da ya tsayu game da abun da Allah ɗora mai na ɗora iyalin shi kan lamarin tauhidi, addini, da ba a samu wannan ba. Kada kai tamanin abinci ne kaɗai da sutura da abun da ke da kama da wannan ya kasance matsayin hakki gare ka game da iyalinka. La, addini, imani, gina ruhi kyakkyawa mai ƙarfi, asila bainaha bain rabbiha, shine mataki na farko, shine haƙƙi na farko da ke akan miji akan iyalin shi. Ka sanya dangantaka tsakaninta da ita da mahaliccinta.
Wallahi idan ta san Allah, za ta san haƙƙinka, sannan za ta ba da wannan haƙƙin naka. Kaga ashe abin da ke faruwa a yau, laifin waye? Mazajen ne karan kansu. Shi bai je makaranta ba, bai yi karatun ba, ballantana ya san muhimmancin shi. Wani ta iya tambayi shi, tambayi nawa muke samu a cikin wannan: "Akramakallah, me hukuncin mijin da baya koyar da iyalin shi, sannan baya bari iyalin shi ta je zuwa neman ilimin addini?" Wannan ya ha'inci Allah kuma ya ha'inci addinin Allah, sannan ita ma ya ci amanarta. Haƙƙi ne aka ɗora mai akan wuyan shi. Wata take cewa ai ya ce mata ba ta samu na sallah ba da tsarki. Wa ya gaya maka ne? Tauhidi ake magana. Fa'alam annahu la ilaha illahu. Ka san ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Farkon abin da kowane manzo yake fara isarwa ga al'umma tai shine an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta sama ga Allah ko ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki, babu shi. So amma ka duba tauhidi yau ya zamto ba a kula da shi, ba a waiwayin tauhidi, shirka ta yi yawa. Abin da ya zamto ke iya fidda mutum cikin addinin Allah min al-alfaz wal af'al wal i'tiqadat, ƙudiri ma wannan da zaka yi, zance da zaka faɗi, aiki da zaka aikata zai iya fidda kai a cikin addinin Allah Maɗaukakin sarki, alhali mutum bai sani ba. To ke da ke a cikin gida, haƙƙin iliminki na akan wa? Mai gidanki. Idan ko ya kasa ga wannan, dole ne ke ƙoƙari ki je ki ƙwato ma kanki haƙƙi na samun shiga gidan aljanna. Ba magana ake ta abinci ba ko sutura, ana magana kan gidan aljanna ne ko wuta. Ya Allah ka shigar da mu. So malam ya faɗi wannan da kaffihin na adal fasad, da kuma tsare mata game da sabon Allah, saboda sakacin da mazaje suka yi a gidan aure ne ya sayo matansu suke fita ta fasikanci, suke fita irin ta jahiliya ta farko, matansu suke aikata lalaci kala-kala. Raye-raye ne da ake samu wannan fa suna yaɗawa a social abin nan media platforms dare da rana. Ana samun su je suna abubuwa tsakaninsu da su da wasu mazaje can daban, kuma ababai da yawa, saboda rashin imani ne, saboda rashin addini ne, saboda rashin tsoron Allah ne, wanda laifin na komawa ne zuwa ga su mazajen. Ka barta wata ɗaya baka dawowa gida, ka sani tana sallah ko ba ta yi? Kai zaka mata magana game da wannan. Kai ne qawwamun alaiha, tsaye kake kan lamarinta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine in ji wannan malamin, babu ko shakka yake bayani game da wannan, yake cewa wa rijalu alaihim an yalzamuhunna bidhalik, kuma su maza wajibi ne akan su su lazimta mu matayensu wannan, su lazimta musu. Wa qawwamuna alaihinna aidan bil infiq alaihin, sannan tsayyu ne game da lamarin su akan ciyarwa. Al infaq, ka ciyar da ita abinda zai tsaye mata gadon bayanta har ta iya samu ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Amma yana barin matar shi a cikin yunwa, yana barin yaran shi a cikin yunwa. Shi fa kafin ya dawo gida fa zai tsaya can ya ci nama, ya ci waye, ya ci kome, sai ya ƙoshi. Ita ko idan ya dawo, ₦1000 zai ɗauka ya bata aje a yi cefane. ₦1000 ke cefane a wannan lokacin da ake cikin shi? Wata bata ma samun wannan abincin, sannan bata samun zance mai daɗi. Zagi take sha, duka take sha, zai kore ta mai da ita gida wurin iyayenta. Wannan zalunci ne, babu ko shakka. Wal kiswa wal maskan, haka ma da sutura, wannan tufa. Su mata wato halitta ce wannan fa da ba ta yi sai da kyalkyali. Ka daina ganin laifin mace tana kiran ma kullun a sai kaza, a sai wannan tufafin aimi da sauransu. Idan kana da hali kai, idan baka da, bayyana mata. Wanda wannan na samun asali ne tun kafin a yi aure. Wadda ka je ka nemo, wadda ka je ka zaɓo matsayin matarka, idan ta san halinka, ta san halinka da gwargwado abin da Allah ya hore ma, ba za ta dinga ɗora maka wannan ba. Idan ma an samu wannan halewa te ta ya mace, za ta ɗora ma ka sai mata abaya kaza, za ta ɗora ma ka sai mata les kaza, za ta ɗora ma ka sai mata shadda kaza, ka sai mata kaza. Idan kana da, ka sai mata. Idan baka da, yi mata bayani. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda kake da kake, wanda baka dafa, bayyana mata, ta yi haƙuri har a samu wannan fa. Sannan da wurin zama shi ma, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yake cewa arba'in min sa'ada, abubuwa guda huɗu suna daga cikin jin daɗin gidan duniya, in ji manzon Allah. Duk wanda ya same su ya samu jin daɗin duniya. Na farko ya ce almar'atu salihah, mace ta gari ta ƙware wannan fa, wadda ke ma biyayya idan ka faɗi sam'an wa ta'a, in dai ba cikin sabon Allah ba ne. Na biyu, sannan a same ta a samu wannan fami wal maskanul wasi', ka samu gida lilwantacce, mahalli lilwantacce wannan fa. Wal markabul amir, sa'an nan ka samu abun hawa lafiyayye. Na huɗu fa wal jaru salih, ka samu makoci makwabci wannan fa na gari na kirki, in ji Annabi Muhammad. Waɗannan su ne wato ababen da ke nuni akan cewa ka samu jin daɗin duniya guda huɗu, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah ka ba mu su a cikin rayuwarmu. So wannan babu ko shakka shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan. Allah ya ambaci fasalihatu qanitatun ay muti'atun lillahi. Ku samu mata masu bin dokokin Allah, ku sami mata waɗanda ke karatun littafin Allah, ku samu mata waɗanda ke aiki da littafin Allah, ku samu mata waɗanda ke jin tsoron Allah fi sirri wal alan, a ɓoye da kuma bayyane. Kana nan ko baka nan, tana jin tsoron Allah, za ta kula da haƙƙin Allah sannan ta kula da haƙƙinka. Ka samu irin wannan, komai talaucin gidansu, komai rashin kyawunta a gidan duniya, ka samu irin wannan shine zai baka absolute tranquility cikin rayuwarka gabaki ɗaya. A samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali. Yace hafizatul lil ghaib ay mudi'atun li azwajihinna hatta fil ghaib tahfazu ba'laha bi nafsiha wa malihi. Waɗanda ke tsare kawunan su ne wannan fa, suna yin da'a ga mazajensu, suna yin biyayya ga mazajensu, hatta da za a ce mijin baya nan, za ta kula da mijin nata idan yana a gida, idan baya nan za ta tsare kanta, ba za ta fada cikin sabon Allah ba, kamar zina, kamar yawace yawacin gulma da abin da ke da kama da wannan. Sannan za ta kula da dukiyar miji wannan fa. Wa zalika bi hifdillahi lahunna wa tawfiqihi lahunna. Wannan na faruwa ne idan Allah ya tsare matan ya ba su gaman katar. Fa inna nafsa ammara bisu, domin ta rayuwa wadda ke yawan jan mutum ne zuwa ga aikata abin da Allah baya so, sai wanda Allah ya tsare. Allah ka samu daga cikin su. Walakin man tawakkala ala Allah kafahu ma ahammahu min amri dinihi wa dunyahu. Sai dai duk wanda ya dogara ga Allah, ya nemi mata ta gari ta kirki, ya saba wa son zuciya irin wannan, babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki zai isan mai game da dukkanin abun da yake damun shi cikin lamuran duniya ko na addini, in ji wannan malamin. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ka ba mu kyakkyawan tawakkuli zuwa gare ka. Malam ya ce wa ammal ahadith, amma hadisai, fa minha, daga cikin su akwai hadith Amr ibn al-Ahwas as-sabiq fil bab qabla. Akwai hadisi na Amr dan Ahwas wanda ya gabata a cikin babin da ke kafin wannan, wanda mun karanta shi a hajjatul wada'a, hajjin bankwana. Annabi ya miƙe ya gode wa Allah, ya yabo gare shi, ya yi wa'azi, ya tunatar, ya ce ku ji tsoron Allah game da lamarin mata, ku ji tsoron Allah game da lamarin mata. Su kamar kamammun yaƙi ne a wurinku, ba sa iya damar samun mallakar komai game da kawunansu sai abun da ya kasance ku kun tsayo akan shi gare su a gidan aure. Ka kawo ma iyalinka haramun su ci, dukiyar marayu, dukiyar al'umma su ci, wannan fa ka ji tsoron Allah. Wannan kenan. Malam ya ce wa an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashi falam ta'ti fabata ghadbana alaiha la'anatha al-mala'ika hatta tusbih. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Annabi Muhammad ya ce idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashi, idan namiji ya kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗarsa, ya kiraye ta da yana da buƙata zuwa gare ta, falam ta'atihi, sai bata zo mishi ba, fa bata ghadbana alaiha, sai ya kwana yana mai fushi da ita a dalilin ta ki kusan ta shimfiɗar shi, la'anat hal mala'ika, mala'iku za su dinga tsine mata da albarka, mala'iku za su dinga ta la'antar ta hatta tusbiha, har sai ta waye gari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Wa fi riwayatin lahuma, A cikin wata riwaya ta Bukhari da Muslim, Annabi ya ce: "Idza batatil mar'atu hajiratan firasha zawjiha", idan mace ta kwana tana mai ƙauracewa shimfiɗar mijinta, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su tsine mata da albarka, za su la'ance ta har sai ta waye gari, in ji manzon Allah. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi", na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wanda shine Allah, ma min rajulin yaɗu imra'atahu ila firashi, ba wani mutum a faɗin duniya da zai kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗa ta fata'ba alaihi, sai ta kiya, ta ki zuwa ga shimfiɗar tashi domin ta biya mai buƙatar shi, haƙƙin aure, illa kana alladhi fis sama'i sakhitan alaiha hatta yarda anha, sai face wanda ke a sama, wanda shine Allah, yana mai fushi da ita, yana mai fushi a kanta har sai mijin nata ya yarda da ita, ya gafarta mata, har sai ta je ta nemi gafaran mai gidanta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman sunna kamar irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimallahu ta'ala a cikin Sharh Riyadus Salihin, da Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz da kuma Salim al-Hilali a cikin Bahaja suke ambatawa cewa wannan hadisin akwai wa'idi mai ƙarfi sosai, narkon azaba daga wurin Allah da samun sakhtullahi ta'ala wa la'anatu mala'ikati, da tsinuwa ta mala'ikun Allah da fushin Allah akan duk matar da mijinta ya neme ta zuwa ga shimfiɗa ta ta ƙiya, har sai ta je ta nemi gafara ta yi. A cikin wannan daren cutar baki ɗaya tana samun tsinuwar mala'ikun Allah ne, wanda idan mala'ikun Allah sun tsine ma, ba za su tsine ma ba ne a karan kansu, sai face da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu fa, za a samu fushin Allah akan ta har sai ta waye gari, wanda da za ta mutu a cikin wannan daren, da ta mutu tana watan wadda ba za ta samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki ba a dalilin ƙauracewa shimfiɗar mai gidanta. Mata nawa suke aikata wannan? A dalilin wani abu da ya faru tsakaninta da ita da mai gidanta, sai ta ce za ta hukunta shi ta wannan hanyar, don ta san dole zai zo ya neme ta. Wannan kuskure ne, ke ba shi haƙƙi da ya kasance nashi ne wannan fa a gidan aure. Wancan fa ku sasanta kawunanku, bal dai ga umarni daga wurin Annabi Muhammad, sannan ga narkon azaba ta Allah maɗaukin sarki a gobe kiyama ga duk iyalin da ke aikata wannan. Idan matsala ki akwai cikin wannan da ba kya son ya kusance ki, ku zauna ku sasanta wannan fa. Ya zanto duk wani abu da ke faruwa a gidan aure tsakanin ke da mai gidanku, za ku iya zama ku abun nan yi find in solution ga duk waɗannan matsaltsalun tsakankaninku ba tare da kowa ya jiya ba. Ya kamata mata su ji tsoron Allah game da wannan, wanda ya inganta ruwayoyi da yawa daga Annabi Muhammad kan wannan hadisin. Annabi Muhammad ya ambata a duk lokacin da miji ya kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗa ce, ko da tana kan tuya waina ce masa wannan fa, ko da tana girki ne wannan fa, dole ne ta bashi kanta. Idan ta kiya, mala'ikun Allah za su tsine mata da albarka har sai ta waye gari, sannan fushin Allah zai ta sauka akan ta gabaki ɗaya. Wata riwaya Annabi Muhammad ya ambata ko da akan raƙumi ne, ko da akan taguwa ne ya neme ta zuwa kan shi, dole ne ta bashi kanshi ba kanta wannan fa, babu ko shakka, idan tana son samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Baki da hujja, baki da dalili da zaki hana mai gidanki wannan fa abin da zanto haƙƙi ne akan shi. Idan akwai wata matsala da ke bayar da wannan fa, ki mai bayani. Illa suka mafi yawancin maza a cikin wannan suna fakewa da wannan saboda zunzuruta rashin sanin ilimi na addinin Musulunci, na Qur'ani ko sunar Annabi Muhammad. Haramun ne a sunar manzon Allah, tsinuwa ce ta Allah mutum ya take iyalin shi tana cikin jinin al'ada. Ba inganta a sunar manzon Allah, haramun ne. Bal kafara a cikin wannan, dole sai mutum ya yi sadaka da dinarora, kamar yadda ya inganta hadisin Annabi Muhammad. Annabi ya bayyana game da lamarin mata idan suna cikin al'ada ba a kusantar su, kusanta ta jima'i wannan ta saduwa. Ba za ka take matarka ba tana cikin jinin al'ada, haramun ne. Sannan ba za ka zo matarka ba ta dubura, haramun ne. Bal akwai tsinuwa ta Allah maɗaukin sarki a cikin wannan.
But Allah ya riga da ya ambata a cikin Alƙur'ani, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Matanku gonakinku ne wannan fa. Kayanku ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ku zo musu ta duk fuskar da kuka so, wadda bata ci karo da abin da Allah ya haramta ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Allah haramta, haramun ne ka sadu da iyali a lokacin da take cikin al'ada. Haramun ne ka sadu da iyali a lokacin da ya kasance wato ta duburarta. Amma ta gaba, yani qa'iman, qa'idan, jalisan, duka wannan fa, a tsaye ne, a kwance ne, a zaune ne, a gishingide, a waye, duka ya halasta idan dai ta al'aura ce a gaba, ya halasta wannan a sunnar Annabi Muhammad. Amma da zaka tarar da miji nawa ke tilasta wa iyalin shi da cewa dole sai ya take ta dubura wannan fa, wanda wannan gashi nan a faɗin duniya wannan yana faruwa a dalilin can wani abu na sirri da za a yi ko wani abu shi dai saboda mi rayuwar shi aka ɗauke ta wannan fa. Wannan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ne kuma ya haramta. Allah ka shigar da mu. So ba halasta, haƙƙin ki ne wannan fa, haƙƙin miji ne akan ki a duk lokacin da ya neme ki da ki bashi kanki. In ba ya kasance akwai rashin lafiya ba, wannan halin sai ki mai bayani. Wasu mazajen ba sa jin wannan gabaki ɗaya, saboda shi a rayuwar shi kawai min ya aure ne dan wannan kawai, ba abin da ke gare shi nan fa ya kasance kawai annahim ne da'iman, kullun jama'a, ko da yaushe kawai saduwa da iyali wannan fa. Ba kaɗai ta wannan fuskar ake iya gamsar da iyali ba, ka sa ta gamsu da kai wannan fa, ta ji da kai wannan fa. Akwai hanyoyi, wa qaddimu li anfusikum, al muqaddimat al jama'a, wasu introductions wannan fa na gabanin saduwa, duk ga sunan gaba, wanda ma yafi jin daɗi gare ta fiye da aljima'a, fiye da saduwa karan kanta. Su ba dole su yi wannan ba, amma ke dole ne gare ki wannan fa. In ya zamto baki da lafiya ne, ki bayyana mishi. Shi kuma duk tsoron Allah game da wannan hali. Rashin lafiya ta jiki ne wannan fa, ba za ki iya ba, ki bayyana mishi. Ta al'aura ce wannan fa, mai bayyana mishi. Wani abu da ke da alaka ne, bayyana mishi. Ya zamto dai tsakankaninku wannan fa a samu uzuri mai ƙarfi game da wannan. Ya Allah ka shigar da mu. Amma saboda wani abu daban ki hana mishi wannan fa kuskure ne. Ga wa'idi daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, aidan kuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idni, wala ta'dhan fi baitihi illa bi idni. Muttafaqun alaihi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Annabi Muhammad ya ce, la yahillu limra'atin, bai halasta ga kowace mata aure, an tasuma, da ta yi azumi na nafila, wa zawjuha shahidun, alhali mijin tana nan halasci a gida, bai halasta, illa bi idnihi, sai da izininsa. Izinin shiwa shi mai gidan kenan. Wala ta'adhan fi baiti, kuma ba za ta ba da izini ba. Wala ta'adhan, kuma katta ba da izini, fi baitihi, a cikin gidan shi, illa bi idnihi, sai da izininsa. Daga lokacin da kika shigo gidan miji, to yanzu fa babu wani izini sai face nashi, ba wani umarni sai face nashi, domin shi ne sarki, ke ce sarauniya. Ta ko sarauniya kullum kanta duke ki akan wa sarki wannan fa. Za ta bi duk wata doka, duk wani umarni da zai bayarwa, ba za ta saba mashi ba a gidan aure. Shi yasa daga cikin shawarwarin da iyaye masu hikima, magabata masu addini suke ba 'ya'yansu mata a lokacin da za a aurar da su cewa kuni lahu kal'ama, ki kasance mai kamar baiwa a gidan aure. Wanda wannan baiwar sabanin abin da mafi yawancin mata suke abin nan ɗauka cikin kawunansu. A duk wanda ya aure ke kawo ki gida nan ba bai ɗauke ki matsayin baiwa ba, saboda ba zai treating in ki yadda ake treating in baiwa ba a gidan aure. Shi me take magana a cikin wannan? Ai idan ka dubi halin bawa, bai da katabus, bai da wani umarni nashi na kanshi, bai da wani authority ko power ga baki ɗaya, sai abin da mai gidan shi ya bayar. Mana duk ya ba da umarni ki bi, duk ya ce ayi kaza ki aikata, in dai ba sabon Allah ba ne. Ke ko da kin zamto kina wannan, zaki samu mallakar zuciyar wa mijin naki. Wannan shine sihirul halal, kamar yadda Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa jazahu khaira yake ambatawa a cikin As-Sarimul Battar fi tasaddi lis-saharati al-ashrar, yake bayyana daga cikin aqsamus sihr, kashe-kashen sihiri.
Wanda ya zanto kafirci ne. Daga ciki sai ya ware wani ƙwara ɗaya daga cikinsu wannan fa, a inda yake bayani game da sihiri da ake wannan fa na attiwala ko sihirin rabt wannan fa da ake a raba tsakanin miji da mata. Ganin sai ya fidda babi na sihirul halal, sihirin da ya zanto ba fa halas ba ne, a'a, ma'ana sihiri ne wanda ya halasta a yi shi, ba za a je wurin boka ba, ba za a je wurin ɗan duba ba, ba za a je wurin wani algungun ban munafiki da ke sarrafa mutum tsakanin shi da Allah. La, ke kike da ikon wannan ba tare da kin barbada komai ba a cikin abinci, ba tare da kin karanta wasu karance karance ba wannan fa a cikin ruwa kin tofa ko kin sami a cikin abincin shi ko kin wanki ko a ƙarƙashin abin nan filon shi ne, matashin shi ne wannan fa, ba tare da wannan ba. Ke ce da kanki zaki yi mai sihirce zuciyar mijin naki ya koma kamar wanda aka masiri kan lamarinki, ta hanyar lafazi mai daɗi, ta hanyar abun nan kyawawan sauraro, ta hanyar cin ado wannan fa, kwalliya da iya abinci, girki wannan, ga su ta kawowa da yawa ga baki ɗaya. Da kin iya wannan, baki da buƙatar zuwa wurin cita wannan fa, baki da buƙatar zuwa wurin kowane irin boka da ke yawo a doron ƙasa, whether online ne za a haɗu ko zuwa za a ji wannan fa shakhsiyan wannan fa, a tafi jiki zuwa da jiki wannan fa, baki da buƙatar wannan, saboda kin tsaye kan role inda ya kasance naki ne a gidan aure. Amma kin zanto baki shiga kyakkyawa, baki iya girki ba, ga zancen ke ba daɗi wannan, gashi ba kya mai bayyana da abin da ya faɗi, kuma kike tamanin ki samu ya kama kula da ki a kodiyoshi. Haba ya ikhwa ta ya ukhta, ittaqillaha fi dhalik. Ki iya kula da waɗannan, to wallahi zaki iya mallake zuciyar kowane irin namiji a gidan duniya, saboda rayuwa ce yadda Allah halicci ya mace. Babu wanda tafi saurin fisge hankalin mai hankali kamar mace a gidan duniya. Komai karatunka, komai iya wa'azinka, komai sunnaka, komai waye wannan fa, mace na da iko kan wannan. To wannan halitta ce da aka mata. Mai tamanin ki da a ce kin ƙara da salale da dabaru wannan fa na iya jaya hankalin miji a gidan aure shi, ai zai koma ba wanda yake kiran sunanta in baki ba, ko da ko akan gadon asibiti yake, ko da ko a lokacin mutuwa yake. Allah ka shirye da mu. So bai halasta mace ta yi azumin nafila ake magana a cikin gida alhali mijinta na nan a wannan halin, sai ta nemi izinin shi. Kina so ki yi azumin Litinin da Alhamis ko azumin Arafa ne shi, bai halasta ki sai kin nemi izinin wa mai gidanki, saboda yanzu wannan nafila ne ba farilla ba ne. Ramadan ne abba wani ɗa namiji a gidan duniya da sunan matsayin miji a gidan aure da zai iya hana iyalin shi yin shi, saboda wannan haƙƙin Allah ne. Idan ko ana magana kan haƙƙin Allah, haƙƙin kowa ƙasa yake gabaki ɗaya. To amma yanzu ana magana ne kan nafila, bai halasta ki azumin Arafa sai kin nemi izinin wa mai gidanki. Bai halasta ki azumin Tasu'a ko Ashura a sai da wa izinin mai gidanki. Na Litinin da Alhamis bai halasta sai kin nemi izinin shi. Da kowane irin suna kike kiran shan nan fa, yau ina so in yi azumi wani shi da ya ce to ki shikenan, ya ce ba a yi, ko kika ga canji ga fuska ce kada ki, haramun ne, Allah ba zai karɓe shi ba. Allah ka sa mun fahimta. Sa'annan wala ta'azan fi baiti, katta ba da izini a cikin gida nai sai da izinin shi, in ji manzon Allah. Ki ba da izini akan a gidan shi wannan fami baya halasta sai da izinin wa shi karan kanshi, saboda abun nan kanin shi ya shigo wannan fa kowa yi wa bai halasta kanin miji shiga gidan abun nan matar yayin shi a sunnar Annabi Muhammad. Ballantana dan kawunta wannan fa, ballantana dan waye can daban gabaki ɗaya ya zo matsayin ziyara wannan fa, la ya fara tambayin mijin karan kanshi, sannan ki ma ki gaya mishi. Sannan idan har zai shigo, lalle a tabbatu akwai miji ko akwai wani maharami nan tare da ke da shi gabaki ɗaya. Domin idan ba haka ba, ziyarar da ɗan kawunki zai kawo miki matsayin haramun ne shi. Mijinki baya a gida, ba wani maharami a wannan halin, kuma baki tambaya ba, saboda mijinki ya zanto at the youth bai da kishi, kowa ya dinga shigowa a cikin gida. Ya kamata mu ji tsoron Allah game da wannan. Gidaje nawa ne na musulmai suka koma wannan fa buɗe, kowa na shiga a cikin su, a ga matan gidajen gashi ba kamun kai ba a cikin lullubi, ballantana ɓoye wannan fa haramun ne, ba inganta. Saboda matar yayanka ce, bai halasta ka shiga gidan matar yayanka, mijin mato shi yayan naka baya a cikin gidan, a sunnar Annabi Muhammad.
Kuma halas ne miji ya hana ƙanin shi shiga a cikin gida wurin matar shi a lokacin da baya nan. Haramun ne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambayi manzon Allah game da wannan, tambaye shi game da alhamu, afara'aita alhamu? Yace alhamu huwa al-maut. Kanin miji wannan ai shi an mutuwa ga baki ɗaya. Shigan shi bala'i ne, musiba ce a gidan aure wurin matar yayin shi a sunnar Manzon Allah. Komai na iya faruwa, tana da sha'awa, yana da sha'awa, ba mamaki zamto ya fi mijin iya cin gayu, ko ba haka ba? Musamman irin saboda shi miji ya kwana biyu shikenan, kuma ganin yake tun da ya abin nan, no problem to him. But shi fa wannan fa mai saurayi ne, shi capacity yake ji cikin rayuwa ce wannan fa. To kuma yana iya faruwa, Allah ya sauwaka. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga dan Umar Allah ya kara musu yadda, anin nabi, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qali, ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal amiru ra'in wa rajulu ra'in ala ahli baitihi, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, fa kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Annabi Muhammad ya ce kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku waɗanda aka ba kiyo ne, in ji manzon Allah. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku abin tambaya ne kan kiwon da Allah ya baku. Dukkaninku za a tambaye ku game da kiwon da Allah ya baku a gobe kiyama. Kafar ku ba za ta gushe ba a gaban Allah, wallahi sai an muku tambaya kan wannan kiwon, in ji Annabi Muhammad. Sai ya fara ya ce wal amiru ra'a, shugaba makiyayi ne. Wannan shugabancin kowane iri ne, shugaban shago ne naka, mai gidanka ne wannan, shugaban jiha ne, shugaban ƙasa ne, sarkin musulmi ne, sarkin unguwa ne, mai unguwa ne, mai waye-waye, duk wanda aka ce matsayin shugaba ne, mutum ɗaya ne ke ƙarƙashin shi, biyu ne, uku ne, fiye da haka gabaki ɗaya, shi wannan makiyayi ne game da waɗannan da ke ƙasa gare shi, maza ne ko mata, dukkaninsu gabaki ɗaya. Shi yasa kwaɗayin shugabanci, kwaɗayin mulki wannan fa ba abu ne da ya zanto baƙo ba a wannan al'ummar, domin shekaru masu ɗimbin yawa Annabi Muhammad ya ba da labari kan wannan. Za ka lokacin za a dinga kwaɗayi kan mulki, shugabanci wannan fa, wanda a ƙarshe da na sani zai koma ma waɗanda suka neme shi a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. So kai shugaba da kake neman takara kaza, kai shugaba da kake son ka zamto shugaba a wuri kaza, a ma'aikata kaza, a makaranta kaza, a wurin aiki kaza, a kasuwa kaza, a unguwa kaza, ga hadisi daga Annabi Muhammad: kai makiyayi ne a gobe kiyama. Waɗannan da ke ƙarƙashinka, in ka yi zalunci, ka yi cin amana, ka fifita wani akan wani, ka tauye haƙƙin wani, ka ci amanar wani, ka yi kaza ga wani saboda mulkin da Allah ya baka, lalle a gobe kiyama za ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Zai yi magana da kai babu tafinta, ba wani translator wannan fa, ba wani transliterator wannan, babu shi da zai fassara maka abin da Allah yake faɗi. In ka ci amana ta a matsayin shi na yaron ka da kuke aiki a shago guda, a ma'aikata guda, ka ci amana shi don ka nuna mashi ba kowa ba ne shi, ka ci amana shi don saboda yana ƙasa gare ka, ka ci amanar su saboda dukkanin dukiyar suna a hannunka, asusu na a hannunka, ka ci amana wannan wanda ke ƙasa gare ka, mutum ɗaya ne ko biyu, jiha guda ce aka baka, saboda dukiyar suna a ƙarƙashinka wannan fa, kula da duk wani development nasu wannan fa yana ƙarƙashi, ka ci amana su, dukiyar marayu ka ci amana ta wannan ne da ke a shagon, ka ci amana. Matsayinka na shugaban ƙasa, matsayinka na sarki, matsayinka na mai gida, matsayinka na kowaye shugaba wannan fa, wallahi al'azim za ka tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki, zai tambaye ka a gobe kiyama. Wallahi sai ka ba da amsa. Kuma ranar alkiyama ba wani mutum da zai ɗauka lada ƙwara ɗaya ba wani, komai kusancin shi a nan gidan duniya. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Wa rajulu ra'in ala ahli baitihi. Sa'an nan namiji mai aure makiyayi ne akan iyalan gidan shi. Kai da ke miji wannan fa, kayi aure wata ɗaya ne, wata biyu, kai kana son kai auren ne, ka dai je a lokacin da ka kawo wannan matar a gidanka aka fara samun zuriya, makiyayi ne. Ka kula da addininta, ka kula da cinta, Shanta, sutura, imani, komai nata gabaki ɗaya. Saboda za a tambaye ka gobe kiyama. In ka ci amana ta, kada ka ci amanin miskina baiwar Allah, ba ruwanka wannan fa. Saboda ka ƙare da ita yanzu, ko ka koma kana son aure wata, duka jikinta gabaki ɗaya yanzu ya zamto ba ta fuskar da kake son shi ba, sai ka fara musguna mata, ba ta samun abinci, ba ta samun magana mai kyau, ranar sallah ba a mata sura, waye waye wannan fa. Kana dukan 'yar mutane, kana tamanin ar-raqib baya ganin ka, as-sami'i baya jin kokenta, al-basir baya ganin ka. La, akwai Allah gobe kiyama. Wannan da aka haɗa aurenku da kai da ita a dalilin shi, wallahi zai kwatan mata haƙƙinta a gobe kiyama. Kai, kada kai tamanin wannan tun a nan gidan duniya. Ai man ya'mal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata na mummuna aiki, nan za a fara saka mai gabanin ya je wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Sannan wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, ita ma mace makiyiya ce, makiyo ce akan gidan mijinta, wa waladihi, da ɗansa. Wannan ke ma ki ji tsoron Allah, kada ki tamanin ana ta magana kan maza su karan kansu wannan fa. Ki ji tsoron Allah, haƙoƙa da ya kasance abun nan nashi ne akan ki, ki ƙoƙari ki bayar da su. Suna nan birjit da yawa fa a sunar Annabi Muhammad. Haƙoƙan mata akan miji, haƙoƙan miji akan mata, kowa daga cikin su ya ba juna, sai a samu mai daidaito wannan fa, a samu kwanciyar hankali. Idan ke ma za ki haɗu a gobe kiyama wurin Allah Maɗaukakin sarki da ke da shi dan a muku hisabi. Kuma taken alkiyama shine la zulmal yawm, babu zalunci a wannan wuni. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawa hisabi ne, da kayi za a maka wannan fa. Da haka ki ƙoƙari ki kyautata tarbiyya ta iyalin shi, su ci abinci wannan fa, su sha abinsa, duk abin da ya baki wannan fa, ki kula da addinin su, tarbiyyar su wannan fa. Babban abin da ya zanto ƙalubale ga iyaye mata yau a gidan duniya. Fa kullukum ra'in, to ku sani dukkaninku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninku abin tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. To kai da baka da aure ta zurufa, kana tamanin baka cikin kiwon nan, kai ma kana cikin shi. Jin ka da ganin ka, za a maka tambayoyi guda huɗu ko guda biyar a gobe kiyama a gaban Allah. Kafar ka ba za ta tashi ba a wannan wurin sai ka ba da amsa su, in ji Annabi Muhammad. Ka zo a gidan duniya babu ƙwarzane ko da ƙwara ɗaya. Duk wata yankuwa da ka samu, malamai suka ce tun daga gashin ka na saman kanka har na ƙasan ka wannan fa, wallahi duk sai an ma tambaya kan shi. Ina jikinka wannan fa, ka je ka abun nan ka ɓata shi wannan, ka yi kariya dan me, wuri me ka samu yanka, wurin me bakinka ya juye, wurin me tsarin jikinka ya canja, wurin me gabaki ɗaya, duk sai an maka tambaya kan wannan gobe kiyama. Addini, hulɗa ka da kai da mutane, abubuwa da yawa irin wannan. Wannan bai kamata a ce mu ji tsoron Allah ba. Mu ji tsoron Allah, mu ji da kawunan mu, mu manta da mutane gabaki ɗaya. Idan hulɗa ta haɗa mu da su, mu yi ƙoƙari kada mu cuce su, mu yi ƙoƙari kada mu ci amanar su, domin idan mun ci amanar su muna tsammanin masu rauni ne. To fa akwai ubangijin da ya halicci duniyar gabaki ɗayanta, yana gani, shi mai ƙwata haƙƙin wanda ya kasance mai rauni ne daga wurin mai ƙarfi da yake.